Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar karuwa, kashi na biyu. A haka Ummu ta shigo ta same mu muna ta aikin kuka. Ummu ma na yi, ni ma ina yi, kuma har yanzu ina fama da tarin da kuma zafin jikin. Ummu ganin haka rai ɓace ta rufe Ummu ma da faɗa, sannan ta ɗaga ni ta bani magani. Da ƙyar na haɗiye maganin kamar zan amayo da 'yan hanjina. Ummu korar Ummu ma a ɗakin ta ta dinga shafa man kaina. Babu jimawa bacci ya gaba da ni, ina ta faman ajiyar zuciya. Sai da na yi bacci sannan Ummu ta miƙe ta fice tana bina da addu'a. Ummu ma ta yi Ummu aiki ta har dai lokaci ya ja. Na sha bacci na sosai duk da ba na daɗi ba ne ba, sai can yamma na farka. Kuma a daidai lokacin Ummu ma ta shigo fes da ita don har ta yi wanka. A kanta na sauke idanuwa na da suka min mugun nauyi. Murmushi ta sakar min tana tambayar ya jikin nawa. Da kai na bata amsa na kuma mayar da idanuwa na na lamshe su. Ina ambatan Allah a zuciyana. Dan har yanzu ba wai na ji abin da ke damuna ya tafi duka ba ne. Muna ɗaki mami na ta shigo cikin gidan. A falo ta samu Ummu zaune tana waya. Ummu katse kiran ta ta tar mami da murmushi suka gaisa. Ummu ko kaɗan ba ta cewa mami komai akan abin da ya faru. Ba don kuwa inda sabo to an saba da hakan tsakanina da mamina. Mami ce ta numfasa tare da cewa, "Ummu, ina yarinya take ta shiga?" Ummu na murmushi ta ce suna ɗaki da mutuniyarta. Da bacci take yi amma ina ji yanzu ta tashi don jiyo motsin su. Da yake mami takan shigo gidan sa'i da lokaci idan irin haka ta faru, kuma ta san ɗakin da nake zama idan na shigo. Sai ta wuce ɗakin da muke. Da sallama ta shigo, Umma ma ce ta amsa da ƙarfi, amma ni ciki ciki na amsa kuma ba tare da na buɗe idanuwana ba. Mami gani na a kwance bata kawo komai a ranta ba. Ta murmusa tare da ƙarasuwa bakin gadon. Sai da ta amsa gaisuwar da Umma ma ke mata sannan ta ce, "Baɗin maminta, ta so mu tafi ko?" A hankali na buɗe idanuwana da suka kumbura ga kuma hawaye kwance a cikinsu na zuba wa mami nasu. Ban ce komai ba kuma ban motsa ba don bana jin zan iya tashiwa balle tafiya ma. Mamina tana kallon yanayina ta shiga damuwa don bata san ban da lafiya ba ne. A rikice ta zauna bakin gadon ta taɓa jikina da yake zuwa lokacin zazzaɓin ya sauka ko zafin jikin ba sosai ba, amma duk da haka da ɗumi. Mamina duk ta bi ta rikice kamar za ta yi kuka ta ce, "Boɗi, me ke damun ki?" Na ma shiru ne ban ce komai ba. Mami na cikin damuwa ta ce, "Banafsha, ki daina saka abu a ranki, ki saki ranki mamana, ki dinga taya ni da addu'a kawai don wani abin nima ba da son raina nake yi ba, tashi mu je gida ki wanka." Yanzu ma dai ban ce komai ba sai ƙoƙarin miƙewa da nai ina rintse idanuwana don har yanzu dai kaina yana min mugun sara. Amma tun da mami ta ce mu tafi ba zan iya mata musu ba, dan Allah ma ya gani ina ƙaunar mahaifiyata, ina son mahaifiyata fiye da ya ce nake son kaina. Duk wani mafarki na da burina ita ce, babu wanda na sani sai ita, ba wanda ido na ya taba gani da za a nuna a ce dan uwana ne ko wani nawa sai ita. Ita kadai gare ni, shi yasa bana haɗa soyayyar da nake mata da na kowa. Miƙewa ne amma ganin jiri na neman yasar da ni sai mami na ta hau da ni bayan ta. Kasancewar ba wani nauyi ne da ni ba, duk da dai in ka ganni zaka ɗauka na fi shekaru na ko na kai irin 20 da ɗori haka nan. Fitowa maka ya ɗakin ina bayan mami na lafiya abuna. Umma ganin mu sai ta girgiza kai tare da yin murmushi ta ce, "Yau kuma taɓar Banafsha ya tashi har goyo ya kai a mata, a lallai yar gidan mami jin daɗi ya zauna maki." Umma ma tana murmushi ta ce, "Ni ma mami biyo ki zan yi a goya ni, ni ma dan masoyiyata ta fi ni nauyi ma." Mami na murmushi ta wanda a koda yaushe yake zama makari sannan sirri na kyau da Allah ya mata. Dan in ka kalli mami na zaka rantse Balarabiya ce ko ba Fulatana, amma kuma duk ba abin da ya haɗa mu da yare biyar. Bayan su Ummu sun gama zolayar su mami ta fice da ni a bayanta tana murmushi muka yi gidanmu. Kasancewar babu nisa tsakanin gidanmu da na su ƙawata Umaima, jihar Adamawa a ƙaramar hukumar Mubi, anguwar Kwatam, nan ne anguwarmu. Anguwa ne na masu saka ido da kuma damuwa da rayuwar da bata shafe su ba. Mutane masu kiwon mutum ba dabba ba, komai aka yi idanuwansu na kai. Dan madaidaicin gidanmu flat ne mai ɗauke da center falo, sai kuma ɗakuna guda uku, wanda kowanne akwai banɗaki a ciki. Sannan daga gefe akwai kicin. Babu abin da mamina bata saka mana ba na more rayuwa a gidan, daidai buƙatar talaka mai rufin asiri, wanda in ka samu irinsa dole ka ce alhamdulillahi. Dan kuwa wani ko kwatankwacin sama nema yake bai samu ba. A filin gidan namu akwai kicin a waje sannan da banɗaki. Gidan ba shi da wani faɗi sosai kuma ciki duka interlock ne. A ɗakin da yake nawa mami na ta kai ni ta kwantar da ni akan madaidaicin gadona. Juyawa ce ta fice a ɗakin sai can ta dawo da abinci a plate da ruwa a kwaf da kuma magani. Magani ta ta zaunar da ni tana jero man sannu ta ce, "Fadima, Tashi ki ci abinci, ki samu ki sha magani. Kin ji ko ƴar albarka ta maminta? Miƙewa ne na zauna tare da zubawa mami idanuwana. Kallon mahaifiyata nake ina mai jin ƙaunarta yana ƙaruwa a raina, yana tsigar min a kowane sassa na zuciyata. Ina jin ina ma mu yi rayuwar mu mu biyun mu a hakan ba tare da wasu sun shigo ciki ba. Ina jin ina ma kenan mami na ta daina wannan rayuwar. Mu zauna haka abin mu, ta kula da ni, ni ma na kula da ita. Amma sai dai kash, na san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Tana ƙaunata, tana tausayina, amma wannan rayuwa ya zama kaddara a gare mu ne da ita. Kuma amsa sunan yar kawa kaddara na ne, sai dai na yi haƙuri na karɓe sa da hannu bibbiyu. A baki take bani abincin ina ci kamar zan yi kuka, saboda a rayuwata ni bana ƙaunar abinci, wanda ta wannan dalilin ne har ulcer ya nasarar min mugun kamu. Amma a hakan mami ta ci gaba da bani har na kawar da kaina na ƙoshi, sannan ta ɗau magani ta ɓare ta miƙo min. Nan fa gizo ke sakar, don kuwa wannan gaɓar ita ce daru. Nan na fara hawaye ina kuka ina girgiza kai bana son sha. Kallo na mami ta cikin lallashi da ta saba min a duk lokacin da za ta ban magani. Ta ce, "Haba Sayyada Fadima, shugabar mata, Nana Fadima, Fatima Bintu Batula, Fadimatu Zara, Sadiqa, yarinyar kirki, jaruma, da girmanki ai sai magani ya ji tsoronki, takwara ga diyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya haƙuri ki bar kuka, ki karɓa kin ji, zan baki abu mai daɗi." Ina kukan ina ya rufe hannuna na karɓa na sha. Ajiyar zuciya na dinga jerowa kamar na koma na kwanta, amma mami ta tashe ni wai na watsa ruwa. Lankaɓe kai na cikin shakwaba na ce, "Mami, ni kan ba zan iya ba, sai an jima." Kallo na ta ta murmusa, sannan ta ɗaga ni ta fara cire min kayan jikina. Tana gamawa ta ɗaura min tawul tana cewa, "Yanzu Banafsha, da girman ki kike so ki ce sai na miki wanka? Kin fa zama budurwa yanzu, shekaru 20 fa ba wasa ba. Ko in na aurar da ke haka zaki sa sirikina sai ya dinga miki wanka kullum kamar ba bai da aikin yi?" Tura baki na idanuna har ya kawo kwalla dan maganar da ta yi na ce, "Mami, ni ki bari, ba na so, ba ruwana da maganar nan, kuma ba ruwana da namiji balle aure." Mami ajiyar zuciya ta sauke kamar ta zauna tana kallo na cikin yanayi na muhimmin magana za ta yi. Sai ta ce, "Banafsha, na hane ki wannan magana, banda abin da ya rage min a rayuwata a yanzu sai ganin na aurar da ke, domin kuwa aure shine mutunci kowace ɗiya mace, kuma buri ga iyayenta su ga sun miƙa ta gidan miji lafiya cikin mutunci. In Allah ya yarda, mijin da zai aure Banafshan mami sai ya kasance mai matuƙar sa'a wanda ba shi da tsara. In Allah ya yarda, za ki rayu a gidan mijinki rayuwa ta matar sarki." Wannan magana da mami na ta yi ba ƙaramin fama min ciwon da ke zuciya ta yi ba. Kuka ne ya ƙwace min ba tare da na yi niyyar kukan ba. Cikin kukan na ce, "Mami, ashe mutuncin kowace ɗiya mace aure ne? Mami na, kin san da haka, amma me yasa kika take sanin? Mami, ke ma fa kina da iyayen, amma me yasa ke ba za ki cika masu nasu burin ba, ki riƙe mutuncinki sannan kuma ki zauna a gidan miji? Me yasa mami na, me yasa kika zaɓar mana wannan rayuwa? Wai mami?" Na ƙara shi maganar cikin matsanancin kuka mai cin rai. Mikiya mami na ta ranta a matuƙar ɓace, wanda na tabbatar rashin lafiyar da ke damuna shine kawai ya cece ni daga samun sadakan mari ko duka daga mami. A fusace ta nuna ni da yatsa cikin fushi da ɗaga murya ta ce, "Banafsha, kake da ki tunzura ni har ɓacin rai ya sanya na maki baki." Kallon mami na ne ina kan kuka na ce, "Mami, wallahi ko kin tsine min ba zai taɓa kama ni ba har abada in dai akan wannan maganar ne, domin Allah ya faɗa baya kama bawansa da laifin da bai aikata ba. Allah ba azzalumi ba ne, sannan Allah ya sani gaskiya ce, kuma Allah da kansa ya ce ko iyayenmu ke yin ba daidai ba mu faɗa musu gaskiya ko mun ɗacinta. Dan Allah mami na, ki haƙuri, gaskiya ce na faɗa, amma in har na ɓata miki rai to ki yafe min, kada ki fushi da ni. Allah huci zuciyarki mami na. Tashi ki je ki watsa ruwa, kuma kina fitowa ki tabbatar kin yi sallah kamin ki kwanta." Mami na gama faɗar hakan ta fice a ɗakin. Tashi ne na shiga ban ɗakin ina cike da tunani, don zuwa wannan lokacin idanuwa na sun kafe babu hawaye. Kukan yau kuma ya tsaya, sai kuma na gobe. Don wannan wani abu ne gare ni da kullum shine sana'ata kuma ƙalubale na. Ba ranar da gari zai waye har rana ya faɗi ban yi kuka akan halin mamina ba ko wani abin idan ta mini. Ina gama wanka na ɗaura alwala sannan na fito. Komai ban shafa balle wani abin. Humrar da mami ke saya min kawai na shafa a inda ya kamata na sassan jikina. Sannan na buɗe durowar kayana na ciro simple material, riga da wando da mayafinsa, wanda ɗinkin ke kama da Pakistan dress. Ina sakawa na ɗau hijab na tada sallar magrib. Ina idarwa na ɗauki Ƙur'ani na na fara karatu.
Ni ce ban tashi akan dardumar ba har sai da ni sallar isha'i na tabbatar har da na ya zauna, sannan na naɗe na ajiye sa. Da hijab ɗin jikina na fito falon namu, amma mutumin da na gani zaune a falon namu shi ya sanya ni juyawa da sauri. Wannan kama a ce ma na ƙarasa shigewa ɗakin mamina da fitowarta kenan ta ganni ta ƙwala man kira, kuma kiran nata ne ya tsayar da ni. Ban shige ɗaki ba kuma ban jiyo ba, ina dai tsaye a wajen cikin takaici da haushin mutumin da ya zo wajen mamina. Mamina kyakkyawa ce ta gasken gaske, farar mace ce mai ƙaramin ruwa, don in ka ganta ba za ka ce ta haife ni ba. Tana da dogon hanci da tsayin gashi wanda hakan ke sanya wasu mutanen mata kallon bafin latana. Sannan tana da kyakkyawar ƙira wanda har zuwa wannan lokacin da ni ma na zama budurwa, amma ƙirjinta ba su kwanta ba, ko dan ni kaɗai ta shayar ne oho. Kuma mamina tana gyaran jikinta sosai, sannan tana da ƙugu wanda ke ɗaukar hankalin mutane, dan ni ma a wajenta na gado ƙugun da mazaunai. Wasu in suka ganni ma har ciya suke nima na biyo wa uwata na fara ban maza, don kusan kallon da mutane ke mun kenan akan nima na san maza na buɗe sosai. Jin muryar mami na ta ƙara kiran sunana a karo na biyu, kuma na san falon take so na dawo. Tura baki ne don kuwa na tsani wannan mutumin da ke zaune a falon namu, saboda duk cikin masu zuwa wajenta a manyan mutane shi yake ban haushi, ganin babban mutum kamar sa ga kuɗi ga kyau amma yake biye wa bin mata, don na tabbata yana da yaron da zai kusa sa'an mamina. Dan daga ganinsa ya baiwa shekaru 50 baya, saboda babban mutum ne sosai, kyakkyawa har da farfararsa. Wannan karon ina jin muryar mami na jiyo, cikin nutsuwa nake tafiya kamar bana so. A haka na ƙaraso cikin falon, fuska na a haɗe samsam babu annuri ko kaɗan. Kalan da mami na ta jefo min shi ya sanya ni tura baki ciki ciki. Na ce, "An wani lafiya, Alhaji?" Alhaji Muktar washe baki dan sosai yake ƙaunar mahaifiyata, wanda wannan soyayyar da yake mata shi ya sanya ni ma yake ƙaunata tamkar 'yar cikinsa. Kayayyaki ne menene duk idan ya tashi zuwa sai ya kawo min. Kwanaki har ya sa min waya babba mai kuɗi. Amma kuma mamina ta maida masa ta ce ba zan riƙe waya tun yanzu ba. Amsa gaisuwar yana ta saka min albarka, amma ni fuska na ko annuri babu, balle batun amsa albarkar da yake sanya min. Na tashi zan koma ciki sai ya tsayar da ni ta hanyar cewa, "Yarinya ta Banafsha, ga tsaraba ki taho ki amsa." Cikin takaici na jiyo, ji nake kamar na shaƙi sa ya mutu na huta. Durƙusawa ne na miƙa hannaye na bibiyu na karɓa abin da yake miƙa min. Na ce masa, "Na gode Alhaji, Allah ya ƙara arziki da ɗaukaka." Yana murmushi da jin daɗin addu'a ta gare sa kullum, don muddin zai min kyauta to ni kuma sai na suburbuɗo masa addu'a ko ban yi niyya ba. Cewa amin ya rabbi, yarinya kirki, Allah ya miki albarka, ya albarkaci karatunki, ya baki miji na gari. Amsa wannan addu'ar sai mamina ne ta yi shi cikin fara'a, dan tana ƙaunar mai ƙaunar gudan jininta. Yarinyar ta guda ɗaya tal kamar tsoka a cikin miya. Ni kuwa tuni na jima da shigewa ɗakina inda na jifa da ɗan ƙaramin jaka. Dan abin hannunsa baya burge ni. Subhanallahi, shine abin da baki na furta ganin wani haɗaɗɗen ƙur'ani ɗan madaidaici ya faɗo, ga tarbin irge kawunta, ga kuma sallaya ɗan ƙarami, ga kuma ruwan zamzam, duka suka faɗo daga cikin jaka. Da sauri na sunkuya ina tattara su, wanda ban san lokacin da murmushi ya kuɓuce min ba, dan a rayuwata sosai nake ƙaunar ganin an min kyautar ƙur'ani ko sallaya. Na dinga tsalle da murna ina ta jero masa addar Allah ya shirya shi ya sa ya bar man mata. Amina ma Allah ya shirya mai ita. Tun na amince na mance da haushinsa da nake ji, na kama murna ina jiran Allah ya kai mu gobe da nuna wa Umaima. Ni da na shigo ɗaki da niyyar bacci, amma ganin wannan kyauta ban san lokacin da na miƙe na ɗauro alwala na tada nafila ba. Ina mai kai kuka na ga Allah na roƙa wa waɗannan bayan nasa shirya. Ɓangaren su mami na ina barin falon ta duba Alhaji Muktar da murmushi ta ce, "Mun gode sosai Alhaji, Allah ya saka da alheri ya kuma ƙara arziki ya wa zuriya albarka." Alhaji Muktar murmushi yayi ya ce, "Amin summa amin, hajiya ta amaryata." Hararsa mami ta ce, "Zaka fara ko?" "To Alhaji, bana son wannan magana, ka bar kawo min shi." Cikin mamakin lamarin mami ya kalle ta ya ce, "Ramlatu, wai me yasa kullum in nace miki ba lafiya a lamarinki akwai wani abin sai ki musa min ki ce ba haka ba? Mutumin da yake lafiya kalau zai zaɓi irin rayuwar na? In aka miki magana aure kamar an kashe miki wani naki, wai me yasa? Ramlatu, ki sani ina son ki, san da ban taɓa yi wa wata ɗiya mace ba, amma dai babu komai, zan bar wa Allah duk wani lamari na ya iya min. Ki sani kuma in an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na aure ki, dan na gaji da wannan rayuwa da muke yi mara fa'ida, da girman mu da komai, ga yara Amma mu dinga saɓawa Allah, ba ma tunanin abin da muke yi bashi ne kuma za a yi da yaranmu. Wallahi la'azim Ramlatu, dan ke na je maka wannan karam, dan duka addu'ata akan ki na yusa. Ina mai sa rai da fatan Allah ya amsa min ya saita lamar ranki. Insha Allah wata shekara ki ma za ki je dan ki karo addu'ar kanki. Ni dai burina na aure ki mai komai a inuwar sunna da lada. Wannan ƙazamiyar rayuwar ta ishe ni. Mami da zuwa yanzu ta cika ta yi fam kamar za ta fashe. Cikin ɗaga murya ta ce, Alhaji Muktar, ina ganin girmanka da darajarka, ko babu komai dan soyayyar da kake nuna wa yarinyata wacce ta fi min komai a rayuwa, to shi yasa nake shiru nake ci gaba da sauraron ka. Amma kar ka yadda ka fara tunanin wuce gona da iri. Ko an gaya maka ban san duk abin da kake aikata min ba ne? Ban san me kake shirya min ba akan jama'a? Ka riƙe girman ka, idan ba haka ba na kusa daina sauraron ka. Magana aure ka aje sa a gefe. Na yi aure na gama yi, haka nake son rayuwata. In ba za ka iya ba ka fita a rayuwata ka ƙyale ni. Ai akwai mata da yawa a duniya, to ka je wani wajen ka nemi ta aure. Ni ba aure ne a gabana ba. Alhaji ya kallon mami yake kuma babu alamun ɓata rai a fuskarsa, sai ma wani sirritaccen murmushi da yake sakar mata. Ga kuma fara'a wanda a koda yaushe in suka samu saɓani irin haka akan ya mata maganar aure tana bambami, to iya abin da yake yi kenan murmushi. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Allah ya huci zuciyarki hajiyata kuma amaryata, in Allah ya so ya yarda. Cikin jin haushi mami ta miƙe ta shige ɗakinta tare da banko ƙofa har da sakaki. Shi kuwa ganin hakan sai ya hamdala, don haka yake so dama. Tashi waye ya shiga ɗaya ɗakin ya watsa ruwa ya ɗauro alwala ya na filfilu, yana mai ƙara miƙa kukansa ga Allah akan wannan baiwar Allah da yake matuƙar ƙauna. Yana kuma idarwa ya kashe wutar ɗakin ya kwanta. Washe gari da ya kama Juma'a da sassafe na fito na shara da wanke-wanke da girki shaf shaf. Ina kammalawa na ɗiba nawa na ci, na koma ɗaki na shirya don zuwa makaranta. A bakin ƙofar ɗakin mami na tsaya ina sallama. Daga cikin mami ta amsa min ta ce na shigo. Tura ƙofar ne na shiga, na tarar da ita ne zaune a bakin gadonta. Alhaji kuma yana zaune akan kujerar zaman mutum biyu da ke cikin ɗakin. Durƙusawa ne na gaishe da Alhajin ina ƙara masa godiya, sannan na gaishe da mamina. Ta amsa tana tambayar har na shirya kenan. Na ce mata eh mami, na shirya, class na 7:30 ne muke da shi. Mamina ta ce to Banafsha, Allah ya ba da sa'a a dawo lafiya. Ba dai akwai kuɗin mashin a hannunki ba? Daga kai kawai ne na juya zan fice a ɗakin, sai na ji muryar Alhaji yana cewa dota tsaya na ajiye ki a makarantar ko? Kamar an bani saƙon mutuwa hakan na ji, amma babu yanda na iya. Haka na fice na tsaya jiran sa a ƙofar gidanmu. Salama Alhaji yawa mami akan zai tafi kuma zai fi sati bai zo ba. Ta kula sosai, sannan bai son yawan kula-kulan mutane. Kallonsa mami ta tana murmushi ta ce Alhaji kana son jan magana. Kai ba mijina ba, ba komai ba, kana bani doka. To gaskiya sai dai ka haƙuri. Dan yanda ka gani ka biyo haka kowa ma. Shi yasa na faɗa maka tun farko. Ni dadiro ba shine abin da ya dame ni ba. Kowa ya samu rabon sa ya gaba.